بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To har yanzu muna cikin ayoyi na Suratul Baqara waɗanda suke magana dangane da Banu Isra'ila da tarihinsu da kuma irin ni'imomi wanda Allah ya yi wa kakanninsu a zamanin annabawansu na farko. Arama ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والسابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Tsaya daga nan. Ya mu daidaita tukuna. Ban ga inda kake yi ba sam.
الذين آمنوا وليس mun karanta jiya. الذين آمنوا ina ga yana gaba. Wasu page ne wannan? Sura. Next page ne. الذين آمنوا. Nan
Okay, to. Okay, za ka karanta ko za ka karanta?
A dai. Kama sabon ne.
Innal ladhina amanu wal ladhina hadu. Lallai waɗannan da suka yi imani da kuma waɗanda suka tuba, wato Yahudawa kenan, wan nasara da kuma nasara wato Kirista, wasabi'ina da kuma sabi'awa. Su sabi'awa wasu mabiyan addini ne wanda suke bautawa wato abin nan, wato taurari suke bautawa. Man amana billahi wal yawmil akhir, wanda duk ya imani da Allah daga cikin waɗannan da aka ambata da kuma rana ta ƙarshe wato ranar lahira, wa amila salihan kuma ya aikata aiki mai kyau, walahum ajruhum inda rabbihim, to ladan su ya tabbata gare su wajen ubangijinsu, wala khawfun alaihim kuma babu tsoro a gansu, wala hum yahzanuna kuma ba za su yi bakin ciki ba. To abin da ake nufi, duka masu waɗancan addinai a zamanin da, idan a zamanin wannan annabta suka imani da Allah, suka imani da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suka aikata aiki mai kyau, to shikenan ladan su yana wajen Ubangiji, wato ba za a dubi abin da ya gabata nasu ba.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. ثم توليتم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة. ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Wa idza akhadna mithaqakum, Allah ya ce ku tuna lokacin da muka riƙe alƙawarinku bil amali bima fit taura, kuka yi alƙawari cewa za ku yi aiki da abin da yake cikin attaura. Wa minhu, daga cikin abubuwan da ke cikin attaura ɗin nan, al-imanu bi baqil anbiya'i, za ku yi imani da sauran annabawa baki ɗaya, ma'a Muhammadin, tare da annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Warafa'na fawqakum at-tura, kuma a lokacin da kuke karɓar wannan, wato lokacin da muke karɓar wannan alƙawari naku, mun daga dutse a kanku. Ai iktalanahu min aslihi alaikum, mun tumbuko dutse daga asalinsa muka daga shi a kanku.
A lokacin da kuka yi taurin kai, kuka ƙi karɓar wannan alƙawari, sai muka ɗaga wannan dutse a kanku domin tsorataswa. Khudhu ma atainakum bi quwwa, muka ce muku ku riƙe abin da muka baku da ƙarfi, ai bi jiddin wattihadin, ku riƙe shi da gaske kuma ku riƙe shi da ƙoƙari. Wadhkuru ma fihi bil amali bihi, kuma ku tuna abin da yake cikin sa ta hanyar yin aiki da shi. La'allakum tattakuna, ko kwasa wato wani shinge tsakaninku da wuta, ko kuma tsakaninku da ayyukan sako. Thumma tawallaytum min ba'di zalika, amma sai kuka juya baya bayan wannan alƙawarin, kuka jefar da alƙawarin, kuka bar da'a ga Allah. Falawla fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, Allah ya ce in ba dan farala Allah ba a gare ku da kuma jin kansa, lakuntum minal khasirina, da kun zama daga cikin halakakku. To amma sai Allah ya muku falala kuma ya muku jin kai, saboda haka sai ya jinkirta azaba a gare ku har lokacin da ya ba ku dama kuka yi tuba. Wala qad alimtumul ladina tadaw minkum fis sabti, ya ce kuma lalle tabbas kun san waɗannan da suka ƙetare haddi a cikin ku ta hanyar lamarin Asabar. Wato su akwai Yahudawa waɗanda aka haramta musu yin su rana Asabar, suna rayuwa a bakin ruwa ne, sai ya zamana su shine babbar sana'ar su, ita ce babbar hanyar cin abincinsu. To sai Ubangiji ya jarrabe su da cewa ya hana musu yin su rana Asabar, amma sauran ranaku duka wato sai Allah ya sako kifaye, wato sai su zo su kama gwargwadon abin da Allah ya kaddara musu. Ranar Asabar kuwa kifayen za su fito waje ne kamar suna yin biki, wato saboda jarraba ga Yahudawa. Mun san cewa Asabar babbar rana ce a wajen Yahudawa. A cikin addinin Yahudawa, tun daga faduwar rana ran Juma'a wato har faduwar rana ran Lahadi, wato ba a yin aiki, haramun ne aiki, komai kankantarsa komai girmansa. To Ubangiji ya ce sun wuce abin nan, wato sun wuce iyaka. Wannan abu sai an gyara ta.
In ta an gyara shi.
Sun wuce iyaka suka yi su a wannan rana da ainihin wato aka hana su. Faƙulna lahum, Ubangiji ya ce sai muka ce da su kunu qiradatan khasi'ina, ku zama wato birrai ababen wulaƙantarwa. Fakanuha, sai suka zama birrai bayan sun yi su a wannan rana. Wahalaku, kuma suka halaka bayan kwana 3. Saboda haka faɗin cewa sun halaka bayan kwana 3 yana nufin cewa ba su ne birrai waɗanda muke gani yau ba, domin akwai masu cewa asalin birrai Yahudawa ne. Wannan Yahudawa waɗanda suka yi zalunci da yin su rana Asabar, aka mai da su, wato aka shafe su, aka mai da su birrai. Wasu na cewa su ne kakannin birrai da muke gani yau. To amma wannan ba hakika ba ne. Wato wannan birrai da aka yi musu abin nan, wato azaba ce aka yi musu, kuma domin ya zama izna ga sauran al'ummatai. Don haka bayan kwana 3 suka mutu. Faja'alnaha nakalan, don haka Allah ya ce sai muka sanya wannan abu da ya faru ya zama izna ligairihim, ga waninsu, ai mani atan min irtikabi mithli ma amilu, muka sanya wannan ya zama yana hani ga aikata irin abin da suka aikata na sabo. Lima baina yadai hawa ma khalfa, wato ya zama izna ga al'ummatan da suke a wancan zamani da abin ya faru, da kuma al'ummatai da za su zo daga baya. Wa mau'izatan lil muttaqin, kuma ya zama wa'azi ga masu tsoron Allah. Yace khussu bizikri, an keɓance masu tsoron Allah da ambato domin su ne suke amfana da wa'azi. Wa idh qala Musa.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
To sai wata kisa kuma da aka kawo wacce take ita ma tana cike da izina dangane da halayya da taurin kai na Yahudawa da yadda suke shaddadawa suna tsanantawa kansu sai Allah ya tsananta musu. Wannan ita ce wato kissar saniya, wacce ita ce surar take ɗauke da sunanta, wato Suratul Baqara. An fara da ƙarshen kissar, sa'an nan daga can baya kuma aka kawo farkonta saboda wata hikima, domin abin da ake so a yi izina da shi yana wajejen ƙarshen kissa ɗin ne. Don haka Allah maɗaukaki ya ce wa iz qala Musa liqaumihi, ka ambata lokacin da Musa ya ce da mutanensa, wa qad qutila lahum qatilun la yudra qatiluhu, alhalin a lokacin an kashe wani mutum ba a san wanda ya kashe shi ba, wato mutum aka kashe ba a san wanda ya kashe shi ba. Don haka sai Banu Isra'ila suka roƙi annabinsu Musa ya roƙa musu Allah ya bayyana musu wane ne ya yi wannan kisan saboda a raba gaddama. To sai Annabi Musa alaihi salam ya roƙi Ubangiji, sai Allah ya nuna musu aya, ya ce ku yanka wata saniya, in kun yanka saniya da ita ne hanyar da za ku gano wanda ya wannan kisa. To a wannan lokaci inda sun kama kowace saniya sun yanka da shi kenan yayi, amma maimakon haka sai suka kama tambaya wace irin saniya, mai wani launi, tsohuwa ake so ko yarinya, wacce taɓa haihuwa ko wacce ba taɓa haihuwa ba. To sai ya zama na duk sanda suka yi tambaya, idan aka amsa tambaya ya zama ƙarin nauyi a kansu. Inna Allah ya amurkum, ya ce Allah yana umarnin ku an tadbahu baqaratan, ku yanka wata ainihin wato saniya, ai wahidatan min al-baqari, kowace ɗaya daga cikin shanu. Wal muradu baqaratun mubhama, abin da ake nufi ku yanka wata saniya kurum, ba a ce mai kala kaza ba, ba a ce mai iri kaza ba. Fakanu yakhrujuna min al-uhdati bi dhabhi ayyati baqaratin kama fil hadith, ya ce inda sun yanka kowace irin saniya da sun fita daga wannan umarni da aka ba su. Lakin tarattaba ala ta'annutihim nasful hukm al-awwal bi Thani, to amma saboda ta'annuti da suka yi da izgili da wannan tambaya ta kurewa, sai ya jawo musu cewa ko da yaushe suka yi tambaya amsa sai ta shafa hukuncin farko. Wa dhikru qissati li tanbihi auladihim, ya ce kuma ambaton wannan kissa an kawo shi domin a faɗakar da 'ya'yansu Allah ya tabi'u dariqa abaihim, domin kar su bi tafarkin kakanninsu, fi ma yashaddidu ala anfusihim, cikin abinda zai jawo a tsananta musu hukunci. Qalu, lokacin da annan Musa ya ce musu Allah yana umarninku da ku yanka saniya, sai suka ce a tattakhiduna huzwa, shin izgili kake da mu, wasa kake yi da mu? Mun tambaye ka ubangijin kai bayyana mana waye kisan kai, kuma ka ce wai mu yanka saniya, me ya hada saniya da kisan kai? Suka ce kana izgili ne da mu ne? Qala, sai Musa ya ce a'udhu billahi ana kuna minal jahili, ina neman tsari da Allah in zama daga cikin jahilai masu yin izgili. Qalu, sai suka ce ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya, ka roƙa mana ubangijin kai bayyana mana wace ce ita wannan saniya, menene shekarunta. Kala, sai Musa ya ce innahu yaqulu, Allah yana cewa innaha baqaratun la faridun wala bikir, saniyar da ake buƙata ku yanka saniya ce wacce ba tsohuwa ba ce can can, ba kuma ƙarama ba ce can, wato ba tsohuwa ba ce wacce ta daina haihuwa, ba kuma ƙarama ba ce ainihin wacce ba ta fara haihuwa ba. A wani bai na zalika, wato ita tsaka tsakiya ce tsakanin tsohuwa ainihin da yarinya ainihin. Faf'alu ma tu'maruna min dhabhiha, dan haka sai ku aikata abin da ake umarnin ku da shi na yanka wannan saniya. To haka nan ma inda sun nemi kowace madaidaiciyar saniya suka yanka yayi. To amma sai suka sake yin tambaya, qalu urana rabbaka yubayyin lana ma launuha, suka ce ka roƙa mana ubangijin kai bayyana mana wani irin launi ne, baƙar saniya ake nufi ko fara ko kuma mai roɗe roɗe ake buƙata. Ƙala, sai Musa ya ce innahu yaqulu, Ubangiji yana cewa innaha baqaratun safra'u, ita saniya ce wacce take mai launin fatsi, faqi'ul launuha, kuma mai tsananin fatsantaka, tusirrun nazirina, tana faranta ran masu kallonta saboda kyanta. Kaga nan sun jawo babban matsala, domin saniya mai irin wannan launi ba kasafai ake ganin ta ba. Ban sani ba ko wani a nan ya taba karo da ita. Launin fatsi kamar abin nan, kamar rawaya ne, Amma kuma yana karkata zuwa ga launin da ake cewa ruwan goro ko kuma launin da ake cewa orange da turanci. Kana ganin shanu da yawa baƙaƙe, kaga abin nan, ko ga masu turku-turku haka, kamar brown kenan ko, amma kaga saniya mai fatsi yana da wuya. Qalu lana rabbaka, har yau da sai suka ce ka roƙa mana Ubangijinka, yubayyin lana mahiya, ya bayyana mana menene ɗabi'ar ita wannan saniyar. A sa'imatun an am'amila, shin saniya ce kurun sake mai kiwo, ko saniya ce irin wacce ake aiki da ita, wacce ake noma da ita, ana huda da ita, ana ban ruwa da ita? Innal baqara tashabaha alaina, suka ce mu fa shanun fa sun daure mana kai, duk sun yi kama da juna, muna so mu tantance. Wa inna insha Allahu lamutadun, kuma lalle mu in Allah ya so za mu shirye zuwa ga irin saniyar da ake so. To a nan ne Allah ya rufa musu asiri da suka yi wannan istisna'i, suka ce insha Allah, domin ya inganta a hadisi, ba dan sun ce insha Allah ba da har abada ba za su iya samun saniyar ba, sai dai su yi ta tambaya. Kuma kun san dai ba su iya ƙure Allah, sai dai Allah ya ƙure su. In sun yi tambaya miliyan za a ba su ansa miliyan, sai dai ya ta tafiya. To sai Allah ya rufa musu asiri, sai suka ce wa inna insha Allahu lamutaduna, lalle mu in Allah ya so, in Allah ya yarda, za mu shirya zuwa ga nau'in saniyar da ake so. Qala.
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Qala, sai Musa ya ce innahu yaqulu, shi Ubangiji yana cewa innaha baqaratun la dalulun, saniyar da ake nufi ku yanka saniya ce ba wacce aka hore ta da aiki ba, tufirul arda, ba irin wacce take juya ƙasa da huɗa da noma ba, wala tasqil hartha, kuma ba ta shayar da shuka, musallamatul lashi ya tafiha, saniya ce wacce take warkakkiya, babu wani aibu a cikinta. Qalu al'ana ji'ta bil haqq, da suka ji haka sai suka ce to yanzu ka zo da gaskiya. Fadhabahuha, sai suka yanka ta, wa ma kadu yaf'aluna, amma da kyar suka yanka, ba su kusa su yanka ta ba. Saboda me? Saboda sun jawo wa kansu wannan launin nata da suka nema, wato shi ya jawo wahalarta. Da farko dai mun san wannan launi yana da wahala, ko ba haka ba? Yadda yake da wahala yanzu aka yi wahala wancan lokacin ma. Ni na taba ganin hoton saniya mai irin wannan launin a social media, amma ka san yana da wuya game da ita a cikin shanu da ake gamuwa da su a hanya. To tana yiwuwa shi mai saniyar shi ma ya ji kanshin wahalar da ake wajen neman saniyar. Don haka bayan sun wahala sun same ta, sai ya ce to zai sayar da ita, amma farashinta idan an yanka an feɗe a cika fatarta da zinare, shine farashinta. Wannan yasa da kyar suka aikata. Fa zabahuha wa ma kadu yaf'alu.
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
To wannan shine farkon kissa. Wa idh qataltum nafsan faddaratun fiha. Lokacin da ku tuna lokacin da kuka kashe kai, sai kuka dinga turereniyar wannan laifi. Wannan ya ce a ba ni ba ne, wane ne. Wannan ya ce ba ni ba ne, wane ne. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Allah zai fitar da abin da kuke boyewa na lamarin wato wannan kisa da aka yi. Fa qul nadribuhu bi ba'dihha. Allah ya ce sai muka ce ku daki wanda aka kashe din da wani sashe na jikin wannan saniya din. Ai idribul qatila, wato ku daki gawa din bi juz'in minha, da wani yanki na jikin ita wannan saniya din bayan an yanka ta. Fadriba bi lisaniha, wasu malamai suka ce sai aka yanko harshenta, sai aka doki gawar da harshenta. Wasu kuma suka ce a ƙarshen jelarta, ƙarshen jelarta inda ya haɗu da bayanta, nan ne aka yanko ainihin aka daki gawar da ita. Fahiyya, wato sai ana dukan gawar sai ta rai, sai Allah ya raya ta. Wa qala, gawar ta ce qatala ni fulanun wa fulanu, ya ce wane da wane ne suka kashe ni. Ya ambace wasu mutane guda biyu wanda kuma ƴan uwansa ne, ƴaƴan baffansa ne, ya ce su ne suka kashe shi. Bayan nan kuma sai ya koma ya mutu. Fa hurima almirasa wa qutila, ya ce to sai aka haramta musu gado kuma aka kashe su da kisan wannan mamaci.
Allah ta'ala, Ubangiji ya ce kadhalikal ihya'u, to irin yadda muka raya wannan matace, yuhyillahu al-mauta, haka nan Allah yake raya matattu, wa yurikum ayati, kuma ya nuna muku ayoyinsa, wato dalilan ikonsa da ƙudurarsa, la'allakum taqiluna, ko ku kwaye tunani ku san cewa Allah gaskiya ne, ku yi imani da manzanninsa. Summa qasat
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون.
Thumma qasat qulubukum min ba'di zalika, sannan kuma bayan nan sai zukatanku suka yi tauri, zukatanku suka kekashe ya ku Yahudawa, wato bayan ganin ayoyi sai kuma zukatanku suka kekashe. Fahiya kal hijara, sun zama kamar duwatsu saboda kekashewarsu da taurinsu, aw ashaddu qaswa, ko ma sun fi duwatsu tauri. Wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar, Ubangiji ya ce ai a cikin duwatsu ma akwai wanda ƙoramu suke ketowa daga cikin su, su duwatsu din. Wa inna min halama yashaqqaqu, har yau daga cikin su akwai wanda suke kekkecewa, fa yakhruju minhu al ma, sai ruwa ya fito daga cikin su. Wa inna min halama yahbitu min khashyatillah, har yau daga cikin duwatsu akwai masu faɗuwa daga sama saboda tsoron Allah. Amma duk da haka ko zukatanku ba sa tasirantuwa, ba sa yin taushi. Wato Ubangiji ya ce duk zukatansu sun yi tauri kamar duwatsu, sai ya ce amma ko duwatsu ma suna taushi saboda tsoron Allah, amma su zukatan Yahuda ba sa taushi. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, Allah ba mai rafkanuwa ba ne ga barin abin da kuke aikatawa. Wa inna ma yu'akhirukum liwaqtikum, amma Ubangiji yana jinkirta muku ne zuwa ga lokacin da ya shata muku. Wal ma'ana anna Allah ta'ala bil mirsad, abin da yake nufi Allah yana madakata li haula'il qasiyati qulubuhum, yana nan yana dakon waɗannan masu taurin zukata ɗin nan. Yuhsilahum a'malahum, yana kididdige ayyukansu, hatta yujazihim biha fil akhirah, har lokacin da zai musu sakamako da ayyukan nasu a lahira.
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Eh to bali yana iya tsaya nan. Wa ba da an da al-yahuda ila al-islam, bayan Allah maɗaukaki ya kira Yahuda zuwa musulunci, wa zakkarahum bi kulli ma fihi taltifun liqulubihim, kuma ya tunasar da su duk wani abu wanda zai jawo taushin zukatansu dan su yi imani. Fa abau, amma sai suka ki. Iltafata siyaqu ila almu'mini, to sai kuma tsarin magana na Alqur'ani sai ya karkata zuwa ga mu'minai. Mubayyana anna al-yahuda lan yu'minu bima ja'a bihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, yana bayyanawa cewa Yahudawa ba za su imani da abin da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi ba. Wa sababu zalika, kuma yana yin bayanin dalili na wannan. Allah maɗaukaki ya ce afatatma'una an yu'minu lakum, shin za ku yi kwaɗayin su yi muku imani su ba da gaskiya da ku? Wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, alhalin wasu daga cikin su sun zama suna jin zancen Allah a cikin At-Taura. Thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu, sannan su sauya zancen Allah a cikin At-Taura bayan sun fahimce shi. Wahum ya'lamuna, alhalin su suna sanin cewa su masu kage ne cikin wannan sauyi da suke yi. Wato ma'ana kada ku yi kwaɗayin imaninsu, tun da dama can sun sauya magana Allah, sun sa son zuciyarsu maimakon magana Allah.
Don haka yanzu ma babu kwaɗayi, babu tsammani na cewa za su karɓi wannan kira, za su yi imani. Wai za laqul ladina amanu qalu amanna, idan wasu daga cikinsu, wato Yahudawa, suka gamu da wanda suka yi imani musulmi, qalu, sai su ce musu amanna, mun yi ban gaskiya. Ai arifna bi anna Muhammadan nabiyyun, suna nufin mun san cewa Muhammad annabi ne da gaske. Wa huwa al-mubashsharu bihi fi kitabina, kuma mun san shi aka albishir da shi cikin littafin mu at-Taura. Wa idza khala ba'dhum ila ba'din, amma idan waɗannan din suka kadaita da ƴan uwansu, wato wanda suka yi wa musulmi wannan magana, in suka kadaita da ƴan uwansu wanda su ba su yi wannan magana din ba, qalu, sai su ce atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum, za ku yi musu labarin abin da Allah ya buɗi da shi a kanku, wato ma'ana abin da Allah ya sanar da ku a cikin Attaura na sifar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wato idan wasu Yahuda suka gamu da musulmi sai su gaya musu, mu mun san Muhammad gaskiya ne, kurin da ya karɓa ne ba za mu yi ba. Idan wannan suka dawo gida, sai yan uwansu na gida su ce, ya za ku dinga gaya musu abin da Allah ya sanar da ku na gaskiya? Li yuhajjukum bihi inda rabbikum, domin su yi hujja da shi a gare ku akan ku wajen Ubangijinku. Afala taqiluna, ba ku da hankali, ya za ku bayyana musu wannan? Wato kaga dukkan abin da ake magana, Yahudawa suna sane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda sifofinsa da Allah ya bayyana Alqur'ani sifofi ne filla filla, wanda babu wanda zai ga wannan sifofin ya ga manzon Allah ya kasa gane shi. Don haka a cikin wata aya har Allah yake cewa ya arifunahu kama ya arifuna abnahu, wato duk wanda ya karanta Attaura in ya ga manzon Allah zai shaida shi kamar yadda uba yake shaida ɗansa. Akwai wahala, akwai abin da ya fi sauƙi uba ya shaida ɗansa a cikin mutane? To wannan shine nafsiya ta Yahudu. Awala ya alamuna, Ubangiji ya ce shin ba sani ba, annallaha ya alamu ma yusirruna wa ma yu'linun, cewa Allah yana sanin abin da suke boyewa da abin da suke bayyanawa. Wa minhum, har yau daga cikinsu akwai ummiyuna, akwai wanda suke a wato jahilai ne tsintsa, ai awamun, wato gama garin mutane ne, ba malamai ba ne. La ya'lamuna alkitaba, ba su san Attaura ba, illa amaniya, sai dai karace karace kawai. Wato abin da fa'idar wannan magana, kun san an ambata can baya, aka ce lokacin da Alkur'ani yake sauka, Yahudawa su ne a alamun nasi, su suka fi kowa sani da ilimi. Wannan sai yasa da yawa daga cikinsu sukan yi wa Larabawa kwarjini, alhalin cewa ba duka ba Yahude ne yake da ilimi ba, kaɗan ne suke da ilimi, su ne ake cewa al'ahbar, wato malaman Yahudawa. Don haka sai Ubangiji yake cewa daga cikinsu akwai wanda suke jahilai ne fitik, la ya'lamuna alkitaba, ba san littafin nasu ba, at-Taura, illa amaniya, sai dai kurin karece karece, talaqawha min ru'asaihim, wanda suka karɓa daga wajen shugabanninsu, tunda shugabanninsu dama suna sauya gaskiya su mai da ita ƙarya, suna sauya zancen Allah min badi ma qalu, bayan sun fahimce shi su bi san zuciyarsu. Wa inhum illa yazunnun, Ubangiji ya ce irin waɗannan ba sa kan komai sai zato da tsammani kawai, ai la ilma lahum, amma babu ilmi a gare su. Fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim. Ubangiji ya ce, oh, ba karanta wannan ba.
فويل فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Fawailun, Ubangiji ya ce tsananin azaba ya tabbata lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim, ga waɗannan da suke rubuta littafi da hannayensu, ay mukhtalaqan min indihim, wato su ƙago shi daga ƙashin kansu. Thumma yaquluna hadha min indillah, bayan sun rubuta shi a matsayin ƙagaggen abu sai kuma su dangana shi ga Allah, sai su ce wannan daga wajen Allah ne. Liyashtaru bihi thamanan qalila, suna yin haka domin su musanyo ɗan abun duniya kankane da wannan abu da suka kaga suka dangana wa Allah a bisa ƙarya. Wa humul yahudu, ya ce waɗannan su ne Yahudawa, gayyaru sifatan nabi fit Taura, Sun sauya ayar da take nuna sifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin at-Taura. Wa ayatar rajami, haka nan kuma sun sauya ayar rajamu, ayar da take cewa a jefe mazinaci idan ya zama mai aure. Wa gairaha, da wani waɗannan. Wa katabuha ala khilafi ma unzila, suka rubuta ta a bisa sabanin yadda Allah ya saukar da ita. Wa yulhaqu bil Yahudi man hadha hadawahum min al muslimin, ya ce to ana riskarwa ga Yahudawa wanda duk ya aikata aiki irin na Yahudawa. Ko a yau idan mutum ya sauya ayar Allah yana amsa sunan musulmi, to shi ma za a sa shi a cikin kwandon Yahudawa. Domin me? Domin ya bata farkin su, ya aikata irin aikin su. Fawailul lahum, Ubangiji ya ce tsananin azaba ya tabbata gare su, mimma katabat aidihim, daga abin da hannayensu suka aikata, min al-ikhtilaqi, na ƙagar ƙarya, wata harifi, da sauya ayar Allah. Wailul lahum mimma yaksibun, kuma tsananin azaba ya tabbata gare su saboda abin da suke samu na abin duniya ɗin nan ta hanyar rashawa da kuma hanyar karɓar abin duniya a wajen jahilansu suna batar da su. Wa kuma suka ce lan tamassana naru, wuta ba za ta shafe mu ba, illa ayyaman ma'duda, sai dai na wani lokaci wanda yake wasu kwanaki ƙidayayyu, ai kalila, wato kaɗan, 40 yawman, kwana 40, muddata ibadati aba'ihimul ijl, wanda wannan kwana 40 shine lokacin da kakanninsu suka yi bautar gumaka a ciki ko kuma bautar ɗan maraƙi. Wato lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu barazana da wuta, ya tsorata su da wuta, sai suka ce ai mu wuta ba za ta shafe mu ba, in ma ta shafe mu sai dai wasu 'yan kwanaki kawai ƙididdigaggu, wato marasa yawa, su ne kwana 40 da kakanninmu suka yi shirka suka bautawa ɗan maraƙi. Kul, Ubangiji ya ce ka ce musu ya Muhammad, attakhadhtum indallahi ahda, shin kun riƙe alƙawari ne daga Allah cewa ba wuta ba za ta shafe ku ba sai wannan kwanaki kawai? Idan haka ne falan yukhlifa Allahu ahdahu, to Allah baya saba alƙawarinsa, to amma ba yi wannan alƙawari da ku ba. Bal am, ya ce bal ku dai kawai taquluna, kuna faɗi, alallahi, bisa Allah, ma la ta'lamuna, abin da ba ku sani ba. Wato kuna kira ƙarya kuna dangana ta ga Allah ne, amma Allah bai muku alƙawari da haka ba. Da haka ina kuka samu cewa wuta ba ta same ku ba sai kwana 40 kawai? Bala.
بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Bala, Ubangiji ya ce a tamassukum, wuta za ta shafe ku, wato khalladuna fiha, kuma za a dawwamar da ku a cikinta. Man kasaba sayyatan, wanda ya aikata shirka, wa hadar bihi khadiyatuhu, kuma zurbansa suka kewaye da shi, wa ulaika ashabun nar, waɗannan su ne yan wuta, hum fiha khalidun, su masu dawwama ne a cikinta. Wallazina amanu, waɗanda suka yi imani kuwa, wa amilus salihati, suka aikata kyawawan ayyuka, ulaika ashabul janna, waɗannan su ne yan aljanna, hum fiha khalidun, su ma masu dawwama ne a ciki. Saboda haka ba yahudu ko ba yahudu ba, a abin da ake magana mai imani ko wanda baya da imani. Wanda dai ya aikata shirka kuma zunubinsa ya kewaye da shi, to wannan zai dawama wuta, ko yahudu ne ko ba yahudu ba. Wanda kuma ya imani yake kyawun aiki, to wannan shine da aljanna, ko daga wace kabila ko daga wace al'umma ya fito.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Wa idza akhadna mithaqa bani isra'ila, Ubangiji ya ce kuma ku tuna ya ku mu'minai, ana cewa da mu'minai su tuna da wannan domin su ɗebe tsammani daga cewa Yahudawa za su yi imani. Allah ya ce ku tuna idza akhadna mithaqa bani isra'ila, lokacin da muka ɗauki alƙawarin banu Isra'ila a cikin Attaura, Wa qulna lahum, muka ce da su, la ta'buduna illa Allah, kar ku bauta wa kowa sai Allah. Wa bil walidaini ihsana, kuma ku kyautatawa mahaifa kyautatawa. Wa dhil qurba, haka nan ku kyautatawa masu kusanci, wato ƴan uwa. Wal yatama, da kuma marayu. Wal masakin, da kuma miskinai. Wa qulu lin nasi qawlan husna, kuma ku ce da mutane zance ko kuma magana wacce take kyakkyawa. Min al'amri bil ma'ruf, kamar umarni da kyakkyawa, wan nahyi anil munkar, da hani gabarin mummuna, wasirqi fi sha'ani Muhammadin, da kuma faɗin gaskiya dangane da lamarin Muhammad sallallahu alaihi wasallama, war rifqi bihim, da kuma tausasawa mutane. Duka wannan yana cikin ma'anar wa qulu lin nasi husna. Sannan aka ce da su wa qimus sala, kuma ku tsayar da sallah, wa atu zakka, kuma ku ba da zakka, ay ma furiba alaikum fi millatikum, wato ku ba da abin da aka farlanta muku a cikin addininku. Faqabiltum zalika, sai kuka karɓi wannan duka alƙawari da aka yi da ku. Thumma tawallaitum, kuma bayan kun karɓe shi sai kuka juya baya. Arabtum anil wafa'i bihi, kuka ba da baya ga barin cika wannan alƙawari din. Illa qalilan minkum, sai kaɗan daga cikin ku ne suka cika alƙawari din. Wa antum mu'riduna, kuma ku kuna juyawa ga barin wannan alƙawari din, ka abaikum, kamar yadda iyayenku a farko su ma suka juya ga barin cika alƙawarin Allah.
وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون.
Wa idza akhadna mithaqakum, Ubangiji ya ce ku tuna lokacin da muka riƙe alƙawarinku, wa qulna, muka ce da ku, la tasfikuna dima'akum, kar ku zubar da jininku, wato kada junanku su kashe juna. Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, kuma kar ku fitar da kawunanku daga cikin gidajenku, wato ma'ana kada junanku su kori juna daga cikin garuruwansu. Thumma qarartum, sa'annan kuka karɓi wannan alƙawari namu, wa antum tashhaduna ala anfusikum, kuma alhalin kuna shaidawa akan kawunanku. Ai fa'alahu abaukum, wato abin da ake nufi iyayenku da kakanninku suka aikata wannan, wa antum raditum bi fi'lihim, ko kuma kun yadda da irin aikinsu, don haka ya lazumce ku, wattabatum atharahum, kuma kun bi gurabun iyayen naku din. Thumma antum haula'i, Ubangiji ya ce sa'an nan kuma ku ɗin nan da ake maganar ku ɗin nan, ga ku taktuluna anfusakum, kuna kashe junanku, wato juna suna kashe juna. Wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, kuma kuna fitar da wasu daga cikinku daga cikin gidajensu. Tazaharuna alaihim bil ithmi wal udwan, kuna taimako a kansu ta hanyar sako da kuma zalunci. Kuna taimako a kansu, suna taimako dawa, wato suna taimakon ƙawayensu na siyasa Larabawa. Wato kamar yadda muka sani, Yahudawan da suke Madina sun kasu kashi uku, wato ƙabilun Yahudawa guda uku ne manya a Madina. Akwai Banu Ƙuraiza, akwai Banu Ƙainuka, akwai Banu Nadir. To kowanne daga cikin waɗannan suna da wanda suke ƙawance da su a cikin ƙabilun Larabawa da ke Madina na Ausu da Khazraju. To sai ya zama da duk sanda faɗa ya haɗa wani yanki na Yahudawa da wata ƙabila ta Larabawa, to Yahudawan da suke ƙawance da wannan ƙabila ta Laraba sai su taimake su su yaƙi ‘yan uwansu. Shine tazaharuna alaihim bil ithmi wal udwan.
Wa in yatukum usara, in kuma ƴan uwan naku suka zo muku suna ribatattu, tufaduhum, sai ku ainihin wato fanshe su. Wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, alhalin kuma fitar da su daga cikin gidajensu haramun ne a kanku. Wato nan ana bayanin alkawari da Yahudawa suka yi cewa za su yi kaza, za su yi kaza, kar su yi kaza, kar su yi kaza, amma sai su yi wani abun a cikin wannan alkawari kuma sai su ƙi yin wani. Alal misali, an ce kar su kashe kawunansu, amma sun ƙi sun kashe. An ce kar su kori junansu daga gidajensu, amma sun ƙi sun kore. Suna taimakon wasu wanda ba su ba na ƙabilun Larabawa akan ƴan uwansu. Amma kuma idan aka yi yaƙi aka kama ƴan uwansu a matsayin ribatattun yaƙi ko kuma fursunonin yaƙi, to sai su je su fanso su, kuma dama an ce su fanshe su ɗin. Kaga an ce kar su yi kisa, sun yi kisa. An ce kar su yi kora, sun yi kora. An ce su yi fansa, sun yi fansa. Wato kenan sun zaɓi abin da suke son yi, kuma abin da ba sa so sun bari. Ina fata an fahimta. Ya ce wa kanar Ƙuraizatu min al-yahudi halaful ausa min al-arab, wato ƙabilar Yahuda Banu Ƙuraiza sun yi ƙawance na siyasa da ƙabilar Ausu ta Larabawa. Wan Nadir, ita kuma ƙabilar Nadir min al-yahudi ta Yahudawa, halaful Khazraj min al-arab, sun yi ƙawance na siyasa da ƙabilar Khazraj ta Larabawa. Fa kana kullu fariqin yuqatilu hulafa'ahu, ya ce to kowanne daga cikinsu yana yaƙar wato ƙawayensa na siyasa. Wa yukhribu diyarahum, yana rushe gidajensu. Wa yukhrijuhum, kuma yana fitar da su. Fa idza usiru, amma kuma idan aka kama su wajen yaƙi, to fadawhum, sai kuma su fanshe su. To ka kenan menene amfanin ka fanshi mutum kai da kake kashe shi, kai da kake korarsa daga gida? Kaga wato kamar wannan ya saba wa hankali, ko ba haka ba? In har za ka fanshe shi, to ai al'aula shine kar ka kashe shi, ka bashi da ransa ko? Abatu nuna bi ba'd kitab, Ubangiji ya ce to yanzu kuna yin imani da sashen littafi, wa huwa al-fida'u, shine fansan nan da kuke yi, wa takfuruna bi ba'din, kuma ku kafirce da wani sashe na littafi, wa huwa tarkul qatli, shine barin kisa da aka ce ku bari amma kuka ki, wal ikhraji, da kuma barin kora da aka ce ku bari amma kuka ki, wal muzaharati, da kuma taimakon wasu da kuke yi akan naku. Fama jaza'u man yaf'alu zalika, to babu wani sakamako na wanda yake aikata irin wannan aiki naku, ya ɗau wani hukunci ya bar wani, ya cika wani alkawari ya bar wani, illa khizyun, face kaskanci ne da kuma wulakanci fil hayati duniya, a nan duniya. Yace to kuma sun gamu da kaskanci din da wulakanci kamar yadda Allah ya bayani. Wa qad ukhidhu bi qatl Quraiza, ya ce an kama Yahudawa ta hanyar kashe kabilar su ta Bani Quraiza, wa nafiyin an-Nadir, kuma da korar kabilar su ta Banu Nadir zuwa ƙasar Sham, wa darbil jizya, da kuma dora musu jizya da aka yi. Wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab, Ubangiji ya ce ranar alkiyama kuma bayan wancan wulakanci na duniya na kisa da kora da jizya, ranar alkiyama kuma za a maida su zuwa ga mafi tsananin azaba, ita ce azaba wuta. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, kuma Allah ba marabkani ba ne ga barin abin da kuke aikatawa, yana sane da abin da kuke aikatawa. Kyale ku da kuka ga yayi ya saka muku talala ne, amma yana na a madakata yana kididdige ayyukanku, kuma yayin da kuka gamu da shi a lahira zai muku sakamakon ayyukanku.
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Ulaika, Ubangiji ya ce irin waɗannan mutane da aka gama bayanin su yanzu na Yahudawa da suke keta alkawari na Allah subhanahu wataala, suke zaɓar hukuncin da ya dace da son zuciyarsu su aikata, wanda ba sa so kuma su jefar, ya ce su ne allazina sarawul hayatad dunya bil akhirah, wato waɗanda suka sayo rayuwar duniya suka biya da kuɗin lahira. Wato ciniki ne aka yi, me aka saya a cikin cinikin? Duniya aka saya, da me aka biya? Da lahira. Kaga wato wannan mafi munin ciniki kenan ko? Fala yukhaffafu anhumul azab, Allah ya ce ba za a sauƙaƙa musu azaba ba a lahira, wala hum yunsaruna, kuma ba za a taimake su ba, babu wanda zai hana a yi musu wannan azaba in an sa su cikin ta.
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء فكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون.
Allah maɗaukaki ya ce, wala qad atayna Musa alkitab, kuma lallai tabbas mun baiwa Musa littafi, wato at-taura. Wa qaffayna min ba'dihi bir rusul, kuma mun bibiyar da manzanni a bayansa, ay atba'nahum rasulan fi ithri rasulin, wato mun jero manzanni, annabi yana bin annabi. Wahum, ya ce waɗannan manzanni ko kuma wasu daga cikinsu wanda aka jero su ne Yusha'u da Shamwilu da Shama'unu da Dawudu da Sulaimanu da Sha'aya da Armiya da Uzairu da Hizkilu da Ilyas da Alyasa da Yunus da Zakariya da Yahaya da wani waɗannan. Duka waɗannan annabawa ne da manzanni na Banu Isra'ila waɗanda Allah ya jero su wani yana bin wani, kamar yadda muka yi bayani jiya cewa Banu Isra'ila ita ce al'umma wacce tafi kowace yawan annabawa a cikinta. Sama Isa ibn Maryam, ya ce sa'an nan bayan waɗannan kuma duka Allah maɗaukaki ya biyo da Isa ɗan Maryam. Wa muddatu ma baina Musa wa Isa 1900 sana wa 45 sana. Yace kuma lokacin da yake tsakanin Musa da Isa alaihi salam shekara wato 1925, shekara 1925 tsakanin Musa da Isa. To a cikin wannan shekaru ne aka biyo da annabawa kamar yadda Allah yake yin bayani a nan. Zakarahu Suyuti fit Tahbir, ya ce wannan bayani Imamu Suyuti, Allah ji kansa, shine ya ambace shi a cikin littafinsa At-Tahbir. Wa atana Isa ibn Maryam al-bayyinati, Ubangiji ya ce kuma bayan mun jero waɗannan annabawa wani na bin wani, daga ƙarshe sai muka aiko annan Musa, annabi Isa, muka bashi wato littafi. Atana Isa ibn Maryam al-bayyinati, muka baiwa Isa ɗan Maryamu wato mu'jizozi, ayoyi mabayyana, kai ihya'il mauta, kamar yadda yake raye matattu, wa ibra'il akmahi, kamar yadda yake warkar da makaho wanda aka haife shi a makance, wal abras, da kuma mai baras. Wa ayyadnahu bi ruhil qudus, Ubangiji ya ce kuma muka karfafi annabi Isa da mala'ika Jibrilu, wato ruhi mai tsarki. Afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum, Ubangiji ya juya zuwa ga Yahudawa har yau yana tambayar su tambaya irin ta kwankwasa, ya ce yanzu duk sanda wani manzo ya zo muku da abin da ranku ba ta so min alhaqqi, na gaskiya, istakbartum, sai ku girman kai, ai ba haka ya dace da ku ba. Fa fariqan kadzabtum, sai ku ƙaryata wasu daga cikin waɗannan annabawa, wa fariqan taqtuluna, kuma wasu ku dinga kashe su. Wato ya ce a ainihin wannan ba shine abin da ya dace da Yahudawa ba. Abin da ya dace da Yahudawa, wanda kuma ya dace da irin ni'imomi da Allah ya musu da kuma ayoyi da Allah ya saukar a hannun manzanninsu, shine zukatansu su yi taushi kuma ainihin wato su yi imani, amma ba su yi kaushin zuciya kuma su bi san zuciya, su zaɓi abin da ransu yake so su aikata, abin da ransu baya so su jefar. Annabi in ya zo musu da abin da zuciyarsu ba ta so, su yi girman kai, su karyata wani, su kashe wani. Ubangiji yana kwankwasar su a wannan tambaya.
An karanta.
Wa qalu qulubuna guluf, kuma suka ce zukatanmu a rufe suke, ai mugattatun, wato an rufe su, an yimke su, wato ma'ana suna nufin duk abin da ake faɗi su ba su ji. Wato wannan shi ma wato nau'i ne na girman kai da kuma taurin kai wanda Yahudawa suke fuskanta annabawansu da shi. Idan annabawansu sun musu wa'azi, sun tsoratar da su Allah, sun tsoratar da su azabar Allah a lahira, sai su ce ku ne kuke ta yi, wai irin abin nan da ake cewa kanku ake ji, mahaukaci ya faɗa rijiya ko? Ko kuke ta magana ku, mu kunnon mu a rufe suke, ba mu ma san kuna yi ba. Wa qalu qulubuna guluf, Ubangiji ya ce balla anahumullahu bi kufrihim, a'a, Kunnuwansu a buɗe suke, amma Allah Maɗaukaki ya la'ance su ne, ma'ana ya nesanta su ga barin rahamarsa, kuma ya basar da su, ya wulaƙanta su saboda dalilin kafircinsu. Fa qalilan ma yu'minun, wannan yasa kaɗan ne daga cikin su suke yin imani. Ai imanuhum qalilun jiddan, wato ma'ana imanin su kankane ne ƙwarai, imanin Yahudawa kankane ne ƙwarai. Walamma.
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين.
Walamma ja'ahum kitabun, Ubangiji ya ce kuma lokacin da littafi ya zo musu, wato su Yahudawa, ana nufi da littafi nan Alqur'ani, ya zo musu min indillahi, daga wurin Ubangiji, musaddiqul lima ma'ahum, kuma yana mai gaskata abin da yake tare da suna at-Taura, wato sai suka kareta shi. Kuma sun kareta shi ne duk da cewa wa kanu min qablu, sun kasance kafin zuwan Alqur'ani din, yastaftihuna alal ladina kafaru, suna neman taimako akan waɗanda suka kafirta da wani annabi wanda za a aiko a ƙarshen zamani. Wato kaga wannan ma yana ƙara tabbatar da cewa suna sane da annabi din. Wato kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan Yahudawa suka yi yaƙi da Larabawa, sai su riƙa cewa za mu kashe ku, Allah zai aiko wani annabi, idan ya zo za mu yi imani da shi, zai jagorance mu, zai shugabance mu, za mu karkashe ku irin kisan da aka yi wa Adawa. To a wannan lokaci da suke faɗin wannan magana, su a nasu tunani zato suke annabin na ƙarshen zamani zai fito ne daga cikin al'ummarsu. Zato suke annabi ne ba Yahude, irin annabawansu da yawa wanda Allah ya ba su. Ba san cewa Allah ya riga ya rufe ƙofar annabta su a cikinsu ba. Annabi Isa shine annabi na ƙarshe a cikin Banu Isra'ila ko kuma Yahudawa. Don haka Allah ya kaddar cewa annabi Muhammad annabin ƙarshen zamani, kuma wanda yake shine mai cikamakin ainihin annabawa, cewa Balarabe ne. To lokacin da ya zo shine Ubangiji ce falan ma ja'ahum ma arafu, lokacin da abin da suka sani ya zo musu, wato annabi kenan sallallahu alaihi wasallama, kafaru bihi, sai suka kafirce da shi, hasadan, domin hassada, wa khawfan alar riyasa, kuma domin gudun kada shugabanci ya fita daga cikin al'ummarsu. Falamma ja'ahum ko falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi, Ubangiji ya ce fala'anatullah, don haka la'ana Allah ta tabbata, ai nisa ga barin rahama Allah ta tabbata alal kafiri ne akan kafirai wannan aiki, wato Yahudawa. Bisa mashtarau bihi anfusahum, Ubangiji ya ce abin da suka sayar da kawunansu da shi ya mugusta, wato sun sayar da kawunansu amma da wani dan farashi wanda yake mummuna, an yakfuru bima anzalallah, cewa sun kafirce da abin da Allah ya saukar, bagayan, dan zalunci kawai, ba wai dan ba su sani ba, ba don ba su fahimta ba, a'a dan zalunci kawai, saboda hassada da girman kai. An yi nazzilallahu min fadlihi, suna hassada cewa Allah ya saukar da falalarsa ala man yasha'u min ibadihi, a bisa wanda ya so daga cikin bayansa. Fa ba'u bi ghadabin ala ghadab, wannan yasa sai suka komo da ainihin wato fushi akan fushi, wato fushin Allah da kuma wani fushin daban a kansa, fushi na abin da suka yi a baya can na kafircewa da annabawansu, da.
Da kuma ƙaryata wasu da kashe wasu da abubuwa da suka yi na zalunci da kafirci iri daban-daban. Fushi na biyu kuma akan kafircewa da manzancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, alhalin suna sane da cewa lallai tabbas shi annabi ne, kuma sifofinsa da bayaninsa filla filla sun zo cikin littafin at-Taura. Walil kafirina azabun muhin, Allah ya ce kuma azaba mai wulakantarwa ta tabbata ga ainihin wato kafirai. Wai za ƙila lahum aminu bima anzalallah, idan aka ce da Yahudawa ku yi imani da abin da Allah ya saukar min alqur'ani, na alqur'ani, wa gairihi, da waninsa, qalu, sai su ce an qalu nu'minu bima unzila alaina, sai su ce a mu dai muna yin imani da abin da aka sauka mana na at-Taura, wala nu'minu bima unzila ala ghairina min alquran, mu ba za mu yi imani da abin da aka saukarwa wani mu ba, wato Larabawa, na alqur'ani. Wa yakfuruna bima wara'ahu, suna kafircewa da duk abin da yake ba ita at-Taura ba, ay yakfuruna bima siwa at-Taura, wato suna kafircewa da duk wani abin da yake wani at-Taura ne, aw bima unzila ba'daha, ko kuma suna kafircewa da duk abin da aka saukar bayan at-Taura. To in kaga in wannan ma'anar ta biyu ne, ya hada hadda Injila kenan, ko baka ba? Wanda ita ma sun kafirce da ita din, domin Yahudawa sun kafirce da Annabi Isa, suka faɗi miyagun maganganu dangane da shi, suka faɗi miyagun maganganu dangane da mahaifiyarsa wacce Allah ya ɗaukake ta ya tsarkake ta. Wa huwa al-haqqu musaddiqan, ya ce kuma wannan abu da suka kafirce da shi shine gaskiya, musaddiqan, wanda yake gaskatawa, lima ma'ahum, da abin da yake wajen su na Taura. Qul, Allah ya ce ka gaya musu ya Muhammad, falima taqtuluna anbiya Allahi min qablu, idan kun ce kuna yin imani da abin da aka saukan muku ne kawai na Attaura, to dan me kuka zama kuna kashe annabawa tun gabani, wato gabanin Alqur'ani? In kuntum mu'minina bit Taura, in kun zama da gaske kun yi imani da Attaura, me yasa ku kashe annabawa tun a zamanin Attaura din? Wa qad nuhitum fiha an qatlihim, alhalin a cikin Attaura Allah ya yi hani ga barin kisan annabawa. To kaga wannan shine yake nuna Attauran ma ba su imani da ita ba kenan. Wal khitabu lil mawjudina fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce to wannan magana ana fuskantar da ita zuwa ga Yahudawan da suke rayuwa a zamanin annabin mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bima fa'ala aba'uhum, ana yi musu bayanin abin da kakanninsu suka aikata, liridahum bihi, saboda sun yarda da aikin kakannin nasu kuma yayi naso zuwa gare su. Wa zalika yunafil iman, ya ce to wancan abubuwa da aka faɗi, wato cewa suna kashe annabawa alhalin kuma Attaura ta hana kashe annabawa, ya ce wannan ya kore imani, babu yadda za a yi wanda ya imani da Attaura ainihin wato ya kashe annabawa. Walaqad ja'akum.
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل فلم تقتلوا قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Walaqad ja'akum Musa bil bayyinati, wato ana ci gaba da kwankwasar ainihin wato Yahudawa. Ubangiji madaukake ce ai Musa ya zo muku da mu'jizozi, kal'asa, kamar sandarsa wacce yake jefarwa ta zama maciji, waliyad, da kuma hannunsa wanda yake fitarwa ya yi haske, wa falqil bahri, da kuma keta masa kogi da aka yi aka tserar da ku daga abokan gabanku. Sun matakasumul ijla, amma bayan duk wannan mu'jizozi da ko gani na Musa alaihi salam, sai kuma kuka riƙi ɗan maraƙi a matsayin abun bauta min ba'dihi, bayan tafiyar Musa din zuwa ga ganawa da Ubangiji. Wa antum zalimuna bi ittikhadhihi, alhalin ku kuna masu zalunci da riƙon wannan ɗan maraƙi da kuka yi kuka bauta masa. Wa idza akhadna mithaqakum, kuma ku tuna lokacin da muka riƙe alƙawarin ku, alal amal bima fit Taura, cewa za ku yi aiki da abin da yake cikin Attaura. Wa rafa'na fawqakum at-tura, kuma muka daga dutse a kanku, hinamtana'atum min qabuliha, lokacin da kuka ki karɓa Attaura. Wato kaga Attauran ma ba su karɓe ta ba sai da aka yi musu barazana, sai da aka ɗauko shirgegen dutse aka ɗaga shi a kansu, ko ku karɓa ko a sake shi ya sauko ya faɗo ya nike ku. Shine Ubangiji ce Warafa'na fawqakum tura, mun daga dutse a kanku, hinamtana'atum, lokacin da kuka ki min qabuliha, karɓar ita at-taura din, liyasquda alaikum, mun daga shi domin ya fado a kanku inda ba ku karɓe ta ba. Wa qulna, muka ce da ku, khudhu ma atainakum bi quwwa, ku riƙe abin da muka baku na attaura da ƙarfi, wato ku riƙe shi da gaske da ƙoƙari. Wasma'u, kuma ku ji abin da yake cikinta. Qalu, sai suka ce, sami'na wa asaina. To wannan ɗungurungun kenan. Sami'na wa asaina, suka ce mun ji amma kuma mun saba. Wa ushribu fi qulubihim al-ijla, Ubangiji ya ce kuma aka gauraya ƙaunar dan maraki da zukatansu, wato suka fifita ƙaunar dan maraki akan ƙaunar Ubangiji mahalicci. Wato kaga wannan shi ma sakamakon mummuna aikin su ne, domin barin batacce ya bata ma sakamakon batansa na farko ne. Don haka idan mutum ya bata sai Allah ya ƙara mabata, in kuma mutum ya imani sai Allah ya ƙara masa imani. Saboda me? Saboda adalcin Allah. Ya ce an shayar da su wato son al'ijil, wato ɗan maraƙi a cikin zukatansu. Ai khalada hubbuhu qulubahum, wato son ɗan maraƙi ya gaure da zukatansu, kama yukhalidu sharab, kamar yadda abin sha yake gauraya. Bi kufrihim, an musu haka ne saboda kafircin su, ai bi sababi kufrihim, a dalilin kafircin su. Qul lahum, Ubangiji ya ce ka ce musu, bi sama ya'murukum bihi imanukum, in dai wannan shine imanin ku, to abin nan wato abin da imanin ku yake umarnin ku da shi ya mugusta, wato tir da abin da imanin ku yake umarta ku da shi. In kuntum mu'minina, in kun kasance ku mu'mine ne kamar yadda kuke riyawa. Alma'ana, abin da ake nufi da wannan, lastum bi mu'minina, ku ba mu'mine ba ne, faɗi kawai kuke yi da baki, ba ku yi imani da attaura ba, ba ku yi imani da annan Musa ba. Li'anna al-imana la ya'muru bi ibadati al-ijli, domin imani baya umarni da bautawa dan maraki. Wal muradu aba'uhum, abin da ake nufi da wannan magana dai kakanninsu ake nufi. Yahudawan zamanin Annabi ake yi wa wannan magana, amma kakanninsu ake nufi, saboda sun yarda da aikin kakannin nasu, kuma sakamakon aikin kakanninsu ya yana so zuwa gare su. Ai fa kadhalika antum, wato ma'ana yadda kakanninku suke haka kuma kuke. Lastum bi mu'minina bit taura, kuma ba ku imani da taura ba. To wanda ya ga yadda aka saukar da ita ma bai imani da ita ba, ina ga wanda ya zo ya tsince ta kawai, ko ba haka ba? Wanda aka daga dutse aka ce ya karɓe ta ko a sakan mar dutse, duk da haka ya karɓe ta kuma ya jefar da ita, kamar yadda Allah yake cewa wara zuhurihim, suka jefar da ita a bayan bayan su. To in su ba su yi imani da ita ba, su da suka ga haza zahiri, to ina ga wanda ya zo bayan ɗaruruwan shekaru ya tsince ta haka nan? Ai kaga shi ya fi cancanta ma ya zama ya kafirce da ita, ko ba haka ba? Wa qad kadzabtum Muhammadan, kuma gashi kun karyata Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal imanu biha la ya'mur bi takdhibi, kuma imani da attaura baya umarni da karyata Muhammad, yana ma umarni da imani da shi ne, yana bayanin ma sifofinsa ne a ciki, dan da zarar ya zo ku imani da shi. To kaga tunda ba ku imani da shi ba, wannan ma ya nuna faɗin ku kun yi imani ga abin da aka saukar muku da'awa ce kawai ta bakin ku. Wannan ganin malam nan ya kamata mu aje saboda lokaci, har mun ƙara minti 2 ko? To muna roƙon Allah subhanahu wataala abin nan muka karanta daidai Allah ya amfane mu da shi duniya da lahira. Irin kurakuran da za ta ɗauro mun yi, Allah ya gafarta mana kurakuran mu da zunuban mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.